Assalamu alaikum masu kallon mu da musamman, barkamu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV, inda muke kawo muku darasin koyar Turanci, inda insha Allahu yau za mu tashi a kan zango ko kuma ga episode na bakwai, inda a baya mun yi episode na ɗaya, na biyu zuwa 13, inda har yanzu muna cikin littafin nan na Queen Primer, littafi na ɗaya, wanda littafi ne wanda yake koyar da abubuwa kamar karantawa da kuma yadda za ka furta da kuma yadda za ka yi rubuta. To, a bidiyon mu da ya gabata mun tsaya a wannan misalin na three letters word, wanda dog, da kuma wasu misalan wasu words ɗin guda uku, wanda yanda za ka yi amfani da su in a sentence. To, yau insha Allahu za mu tashi a wannan sun. Sun ba za ta rubutu ba har sai ka san waɗannan haruffukan U da N, sannan za ka ƙara da S sai ta zama sun. Abin da ake nufi da sun, rana ta sama. To, bara mu tafi cikin darasin kai tsaye. Inda na farko, misali na farko, wannan shine hoton rana yanda aka zana ta. Na biyu, the sun, ana nufin rana. Sai na uku, the sun is up, ranar a sama. The sun is up, rana ta yi sama ko kuma rana a sama. Sai misali na uku cikin rana, the sun is hot, rana ta yi zafi sosai. In kuka lura duka a cikin waɗannan abubuwan, wannan harafi guda uku ce, ita ma wannan sai aka yi amfani da harafi guda uku, shine aka ce the sun is hot, ranar ta yi zafi. Sai kuma aka ce run, wato gudu. Run, it is fun to run. It is fun to run, gudu yana kamar a ce abin dariya ko kuma abin akwai ban dariya in ana gudu. Sai misali na uku, sai aka ce gun. Gun, in kuka lura, gun harafi guda uku ne, akwai G, akwai U, akwai N. Abin da ake nufi da gun, bindiga. A big gun, babbar bindiga. A big gun, babbar bindiga. Sai na huɗu, this is the gun. This is the gun. Wannan bindiga ce. This is the gun. Wannan bindiga ce. Sai wannan misalin, sai aka ce the gun is for Ben. Bindigar ta Ben ce. The gun is for Ben. Bindigar gun, bindigar Ben ce. Shi Ben ɗin sunan mutum ne. Sai misali, sai wannan misalin, a tub. Abin da ake nufi ga tub ga shi ne kamar wani abu da yake da zagaye haka. A tub, a big tub, babban tub. Duka misalai ne na kalma mai harafi guda uku. A big tub, babban tub. Rub, rub in a tub. Rub in a tub. Rub in a tub. Sai misali na gaba, rub the dog in a tub. Ma'ana ka ɗaure karen a cikin ko kuma a jikin tub ɗin. Wannan shine tub ɗin, shine aka ce rub the dog in a tub. Ka ɗaure karen a cikin tub ɗin. Bari mu dawo mu ƙara karantawa saboda yanayin yadda za ka yi pronunciation ɗin. The sun, the sun is up. The sun is hot. Run, it's fun to run. Run, it's fun to run. Sai misali na gaba, a gun, a big gun. Sai wannan misalin, this is the gun. The gun is for Ben. A tub, a big tub. Rub in a tub. Rub the dog in a tub. Rub the dog in a tub. Sai wannan misalin. Sai misali na gaba.
Aka ce sun, run, gone, fun, tub, rub, hot, shoot. Ta ya za ku haɗa wannan kalmomin? sun, it will give you sun. Run, it will give you run. Gun, it will give you gone. Fun, it will give you fun. Tub, it will give you tub. Rub, it will give you rub. Hut, it will give you hot. Shut, shoot. To da su za a haɗa sentence domin a ba da wata magana mai muhimmanci. To misali na farko, the fox got into the mill. The fox got into the mill. Abin da ake nufi, dila ta tafi zuwa kan mill. Mill wani tsauni ne wanda za ku ga a garin Turawa ana sa shi, za ku gan shi da wata doguwar aba. Shi ne ake kira da mill. Shi ne ce the fox got into the mill. Shi ne aka ce the fox hit the red hen. Dilar ta daki jar kaza. The fox hit the red hen. The fox hit the red hen. Sai misali na gaba, the rat got the egg in the nest. The rat got the egg into the nest. Shi ɓeran nan ya je wajen ƙwan da yake cikin sheƙa. The rat got the egg in the nest. Sai na gaba, run, gudu. Run for the big gun. Gudu saboda babbar bindiga. Gudu saboda babbar bindiga. Run, run for the big gun. Gudu saboda babbar bindiga. Sai na gaba, hit the kid in the hood. Hit the kid in the hood. Shit tana da ma'anannuka da yawa, amma wacce za mu ɗauka, za mu iya cewa yaro ya yi tutu a cikin bukka. Abin da ake nufi da hood kamar bukka kenan. Ben shot the fox and rat. Ben ya harbi dila da kuma ɓera. Ben shot the fox and rat. Ben ya harbi dila da kuma ɓera. Sai na huɗu, Ben fed and the pig. Ben fed and the pig. Wato Ben kamar ya ba wa aladen, ya ciyar da aladen ko kuma ya ba wa alade wani abu ya ci. Sai na huɗu, rub the kid in the big tub. Rub the kid in a big tub. An ɗaura yaron a jikin tub. Tub, in kun tuna, wannan abun shi ake kira da tub. Shi ne aka ce rub the kid in the big tub. An ɗaura yaron a jikin wannan abin da ake kiran shi da tub. Sai na biyar, do not shut the it up. Do not shut the it up. Let the cat sit in the sun. Let the cat sit in the sun. Ka bar magen ta zauna a cikin rana. Let the cat sit in the sun. To wannan kenan, bara mu ƙara dawowa saboda masu karantawa domin su ji yaya za su karanta. The fox got into the mill.
The fox hit the red hen. The rat got the egg in the nest. Run, run for the big gun. Hit the kid in the hut. Ben shot the fox and rat. Sai na huɗu, Ben fed the pig. Ben fed the and the pig. Rub the kid in the big tub. Do not shoot the sit up. Let the cat sit in the sun. Wannan kenan daga cikin episode 7. Inda insha Allahu a episode na gaba za mu tashi a cikin wannan, domin za mu yi abin da ake kira revision, wato tuna darussukan da muka yi a baya, domin mu gane cewa abin da muke yi mun fahimta ko kuma akwai masu tambayoyi. Muna godiya sosai da waɗanda suke bibiyar gidan nan na Habib 24 TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu tare da ilmantuwa, wani lokacin nishaɗantuwa, wani lokacin har ma da wa'azantuwa. A wannan gidan namu mai albarka na Habib 24 TV. Ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri za su isa gare ku. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci.